أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a masu girma masu kallon mu, mune muku barka da warhaka, kuma barka mu da sake kasancewa da mu a cikin shirin hukunce-hukunce na makaranta ta Ahlul Bait alaihim salam, wato inda yake zuwa muku a duk mako. Kamar kowane mako, wato ɗan uwanku Mustapha Said zai jagoranci shirin, sai babban malaminmu wato Sheikh Ibrahim Abdallah, wanda shine malamin da zai mana jawabi a cikin wannan shiri. Akaramakallahu, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina muku barka da sake kasancewa da mu.
Barkanmu da malam insha
Masha Allah. To kamar yadda aka saba, wato shi wannan shiri na wato hukunce-hukunce na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam yana zuwa muku ne kai tsaye ta wannan tasha Alwilaya TV Hausa. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin kai tsaye kamar yadda aka saba. Akaramakallahu, wato wancan zamammakin da suka gabata kuna ta mana bayani dangane da abin da ya shafi wato mustahabbobi wanda yake na sallar jana'iza. So kuma ikon Allah dai an zo kusan ƙarshe, yau za mu shiga abin da ya shafi wato binne mamaci. To insha Allah za mu so mu ji daga gare ku. Bismillah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To a cikin shirin da ya gabata, kamar yadda kuka yi bayani, mun faɗi mustahabbat na tashyi'ul janazati, wato mustahabbobi na albibin jana'iza ko halattar jana'iza. To abinda za mu yi bayani a kansa yanzu shine ahkamud dafn, wato hukunce-hukunce na binne mamaci. Akwai wajibat, akwai mustahabbat, akwai muharramat ma, akwai makaruhat. To ala ayi halin dai za mu yi ƙoƙarin, suna da yawa abubuwan da aka faɗa, to amma daidai gwargwado za mu yi ƙoƙarin mu takaita ya zama abubuwan da suke an fi buƙatar su mun rero mun faɗa.
Na ma'ana kamar yadda aka yi suna Na jana'iza ɗin.
Yawwa, kamar yadda muka yi. Na barakallah. To abu na farko da za mu yi magana, ita falala ta haka kabari ga mamata. Akwai riwaya da muke da ita wacce wato ainihin aka rawaito daga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa: man ihtafara li muslimin qabra muhtasiban haramahu Allahu ala nari wa bawwa'ahu baitan min aljanna wa awradahu hawdan fihi min al-abariqi adadu nujumi as-sama'i arduhu ma baina Ailata wa Sana'a. Nan wannan riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam tana bayyana mana falalar haka kabari, cewa duk wanda ya haƙa wa wani musulmi kabari dan Allah, muhtasiban, saboda Allah, yana neman lada ga Allah, to Allah zai haramta jikinsa ga ƙunar wuta.
Allahu akbar.
Sannan zai gina masa gida a cikin aljanna. Sannan zai shigar da shi tafki, wanda tafkin nan a cikinsa akwai butoci waɗanda suke yawansu ya kai adadin taurari a sama, kuma faɗin wannan tafkin ya kai tsakanin Ailata da Sana'a, wato girma. Ana nuna irin falala da irin yalwa da arziki da zai samu a gobe kiyama a wajen Allah ta'ala. Ko ba komai, wannan yana nuna mana falalar haƙa kabari, cewa haƙa kabari ba abu ne wulakantaccen aiki ba, abu ne wanda idan mutum ya yi shi don neman lada a wajen Allah, to Allah ta'ala zai ba shi lada. Wannan kenan. Abu na gaba kuma Wannan akwai hadisai da dama da suke magana kan haka, amma a wajen tabarruki da faɗi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda su malamai suka kawo wannan hadisin wanda yake nuna cewa falala ce ta haƙa kabari. Na'am. A ciki akwai, za mu fara da wajibat, abubuwan da suke wajibi. Cewa idan mutum ya mutu to wajibi ne a binne shi idan mutum ya mutu, ko ba haka ba ne? To wannan mamaci da za a binne shi, wajibi ne a binne shi ta wace hanya? Aka ce bi ma'ana muwaratihi fil ard bi haythu yu'manu ala jasadihi min as-sibai wa min idha'i rihihi lin-nas. Da aka ce abin da ake nufi da abin ne mutum shine a san abin ne mutum, muwaratuhu, a rufe shi a cikin ƙasa, ko a yi a haƙa ƙasa a saka shi a ciki. Idan aka haƙa ƙasa aka saka shi a ciki, to ta yadda in aka rufe shi zai zama an tsare warin mutum, ba zai fito ya damu mutane ba. Sannan kuma asiba'u, dabbobi masu cin nama, ba za su shiga su zo su iya kwakulo shi ba su ci namansa. Wato waɗannan abu guda biyu shine aka ce a yi abin na mutum don hana waɗannan abubuwa guda biyu.
Akwai hikima a cikin al'amarin.
Yauwa, a tsare jikinsa daga kada warinsa. Idan mutum ya mutu, in dai ba ainihin wasu daga cikin waɗanda bayan Allah da Allah ya zaɓa ba, ko sai ka ga cewa a bisa al'ada in mutum ya mutu, jikin nan zai riɓe, tsutsa ta cinye, abin da zai saura menene?
Sai ya zama ƙasa gaba ɗaya.
Sai ya Ƙasusuwa, ƙasusuwan ma wata ran a wayi gari sun zama ƙasa, mutum ba komai ba ne.
Za su zama ƙasa. Sosai.
Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.
Wa
Allahu akbar. Ita dai wannan ƙasar da aka halicci mutum, zai wayi gari duk inda ya kai da azama, ta mulki ce, ta sarauta ce, ta malinta ce, ta kuɗi ce, ta iko ce, duk me mutum ya kai, ko to ƙarshe dai zai mutu. In aka binne shi a cikin ƙasar nan, waɗannan ƙananan halittar tsutsotsi sai su zo su cinye jikin.
Allahu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka sa mu cika da imani.
Ilahi amin.
Allah ka sauƙaƙa mana.
Ilahi amin.
Alfarmar annabi da iyalansa. Don haka a nan ake cewa a nan abu za mu iya fahimtar abu guda biyu. Na farko, binne mutum dole sai an haka ƙasa.
Gaskiya ne, ba kawai za a je a ajiye mutum sai a zuba mai ƙasa a kai ba.
Yawwa, shi isa aka ce to bai halatta a binne mutum a saman ƙasa ba. Misali da za mu ɗauka, a to a ce a to abin da ake nufi da abin ne mutum, ba dai so ake a hana warinsa kada ya fito ba, kuma a hana dabbobi su zo su ci namansa.
Ci shi.
To shikenan, bari a yi masa gini a saman ƙasa, shikenan, ta yadda an sa kankara ba za su zo ba.
Sai a rufe.
Hakan ya yi ko ba yi ba? Sai mutuƙar zai yiwu a binne shi a ƙarƙashin ƙasa, to bai halatta ba a yi masa gini a saman ƙasa. Dole ne sai an haƙa ƙasar, an tona ƙasa, an tona ƙasa, sai a yi muwaratuhu, a rufe shi a cikin ƙasar. Wannan rayuwa, ka duba malam can.
Akwai abin tsoro a cikin
An sa sha'alin kafa ne, an ɗauke shi duk dukiyarsa ko menene shi, an zo an saka shi a cikin wannan kabari.
Ko me ya mallaka duniya. Ma'ana ba za a riko shi da wannan dukiyar tasa ba, a kawo su a sa su a tare.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To shine yake ce wala yajuzu wad'uhu fi bina'in aw tabutin walau min hajarin. Bai halatta a ce yanzu to shikenan, yanzu ba sai an binne shi a ƙasa ba, bari a zo a sassaka wata akwati ta dutse, ta yadda an aka sa ta, aka ɗauki wani dutsen aka murgina a kanta, zai shi kenan, ba wata dabba da za ta shiga, ba wani wari da zai fito.
Shikenan.
Ce shi ma mutuƙar za a iya binne shi a ƙasa, to bai halatta a yi haka ba. Dole ne sai dai a binne shi a ƙasa, a tona ƙasa a binne shi a ƙarƙashin ƙasa. Na'am, idan ya zamana akwai matsala, ba za yiwu a iya binne shi ɗin a ƙarƙashin ƙasa ba, ko wata larura ce, misali a gurin ne babu da za mu kaddara Fardul mahal laysa bi mahal.
Ce yashi ne wajen.
Yashi ne gurin ba zai kama ba, za a iya haka ba misali. Ko kuma a ce a'a, ai gurin tsandauri ne ta yadda ba zai haƙu ba, ba a da kayan hakan zamani. Ko kuma a ce a'a, gurin ai mai ne misali, ba zai bari a abin da mutum ba.
Ko kuma ruwa ne yake taɓulɓulowa.
Ruwa ne daga an tona ruwa ne, gurin yana da albarkar ruwa misali. Cewa ba zai yi wa abin ne ba sai dai idan ginin akai ko aka samu akwatin aka sassaƙa ta ta dutsance ko ta wani abu da sauransu. To a nan idan babu wata hanya da za a binne mutum a ƙasa ko sai ta wannan hanyar, to wannan hanyar ta halatta. Amma matuƙar akwai yadda za a binne mutum a ƙarƙashin ƙasa, to bai halatta a binne shi a saman ƙasa ba. Ka gani ko? Shi ne yake cewa na'am, ma'a adamil imkani la ba'asa bihim. Idan ba zai yi wa ai wancan din ba abin ne, to babu laifi, za a iya sanya shi a irin akwatin ce ko wani abu makamancin haka, wanda ko a yi masa gini a saman kasa ta yadda za a hana dabbobi su ci namansa kuma a hana warinsa ya fito ya damu mutane. Shi ne yake cewa kuma wannan da aka ce abin ne mutum don a hana dabbobi su ci namansa ko kuma ya zamanto warinsa ya damu mutane, da za mu kaddara guri ne wanda ba dabbobin kuma ba mutane a gurin. Ya za a yi? Kawai za a iya dan tattauna ƙasa kawai a saka shi ta yadda ko da warin ya fito, ai ba mutanen da zai dame su, kuma babu ma dabbobin da za su je su ci namansa. Sai ce a'a, abin dai da yake shine bisa ihtiyadi na wajibi shine in dai ko da mutane ko ba mutane, ko da dabbobin ko babu dabbobi, abin ne shi gwargwadon ta yadda da za mu kaddara akwai dabbobin to ba za su iya shiga su ci namansa ba. Da za mu kaddara wari zai riɓe, to wari ba zai fito ba.
Na'am.
Wannan shine ka'ida. Wannan abu na farko kenan a cikin wannan. Abu na biyu kuma, yaya za a sanya shi a kabari? Wannan shine dama abu ne hanya sananniya, shine cewa za a sanya shi ne ya kalli alƙibla. Ma'ana za a kwantar da shi ko mustaqbil alqiblati ala jabinihi al-aymani. Ko za a kwantar da shi akan, za a kaifafa shi kenan. Mun faɗi kwantarwa kala uku. Akwai kwantarwa ta ihtizar, lokacin da mutum yake kan halin mutuwa, za a kwantar da shi a yi masa rabda ciki, abin nan rigingine, a kwantar da shi akan bayansa, mustalqiyan, a kwantar da shi akan bayansa ta yadda kafofuwansa za su kalli alƙibla, ta yadda da zai tashi zaune za a ga ya fuskanci alƙibla. Suka ce ma wajibi ne a yi masa haka. Kwantarwa ta biyu lokacin da ake sallah, ita kuma za a kwantar da shi, shi ma dai a rigingine din akan bayansa, amma kansa yana daman mai sallah ko kafafuwansa suna hagun mai sallah. Wannan kwantarwa ta uku kuma lokacin da za a kwantar da shi a kabarinsa. A kabarinsa da za a kwantar da shi, shi ma da za mu ɗauka mutum ya kalli gabas ko, to zai zama an kwantar da mamacin nan akan damansa ta yadda zai kalli alƙibla, kansa yana daman wanda ya tsaya ya kalli alƙibla. Haka ne ko? Ƙafafuwansa kuma suna hagun wanda ya tsaya ya kalli alƙibla. Wannan shine yadda ya wajaba a abin ne a kwantar da mutum a cikin kabari. Za mu zo mu faɗi ainihin duk ragowar hukunce-hukunce na wajibin da suke da alaƙa da wannan. Ka gani ko? Aka ce ba wai fa sai kammalallen jiki ba. Da za mu kaddara wata larura, haɗari ne, tsautsayi, wani abu ya samu, sai ya zama na mutum ya mutu amma iya gangar jiki ba kai. Ya za aka ce a hakan dai za a kwantar da shi. Za a kwantar da shi a kan damansa ta yadda zai fuskanci alƙibla. Hakanan da za mu ga cewa ai ƙirji ne ko kuma bal fil ra'asi bila jasadin, da za a ce iyakan ne kawai, a ce wani tsautsayi ya faru sai ya zama na iyakansa aka samu, to wannan kan in an zo haka za a kwantar da shi ta yadda zai kalli alƙibla. Wato da za mu kaddara a cikin jiki yake, to zai zamanto cewa ai an kwantar da shi ne, ka sai mu ce za a kwantar da shi ta kunnen sana dama ko zai zama an kwantar da shi haka, sai ya zama na ya fuskanci alƙibla. Ka gani? Kai aka ce duk kowane ɓangare na jikin mutum aka samu, To me za a yi masa?
Haka dai za a yi masa.
Hakan dai za a kwantar da shi ta yadda da jiki ne kammalalle haka zai zama.
Mhm. Na'am.
Ko?
Na'am.
Wannan kenan. To akwai mas'ala da ake faruwa da ne tunanin na tsallake ta, na ce to akwai wata mas'ala wani karatu da muna yi sai muka ƙi faɗar maganar.
Mm. Na'am.
Sai muka ji wani ya ce to ai shi aikinsa ne haka ya
Ma'ana aikin da yake kenan.
yawwa, aikin da yake kenan.
Mm.
Muka ce to wannan mas'ala ce, aka ce to da mutum zai mutu a cikin jirgin ruwa, ta yadda kuma da ya mutu a cikin jirgin ruwan nan, magana ta farko aka ce idan zai yiwu, tun da ai cikin jirgin ruwa a farko mai muka ce wajibi a binne mutum a ƙasa, a cikin ƙasa.
Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Cikin jirgin ruwa kuma ai ba ƙasa ba ne.
Ba ƙasa ba ne.
To ya za a yi da shi? Sai a ɗauko shi a wallashi kogi kenan ko me za a yi?
Cikin ruwa ne. Cikin ruwa ne. Ko kuma in dai za a samu wajen da za a fita sai a bari sai an fita.
Ko to shine yauwa sai aka ce to idan zai yiwu a jinkirta binne shi ba tare da wata tsanani ba, ba kuma tare da cewa in aka jinkirta binne shi jikinsa zai riɓe, ko kuma idan aka jinkirta binne shi menene zai faru?
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Zai iya yin wari ya damu waɗanda suke cikin jirgin nan.
Mm.
In aka ce a to yanzu bari a bari sai an je tsandauri, an fita daga baharu an isa barru, ko an fita daga ruwa an isa tsandauri, to kuma jikinsa zai ɓace ko kuma wahala akwai tsanani da za a shiga ciki.
Mm. Eh, an yi sabaru. Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
To sai aka ce a nan sai aka faɗi hanya guda biyu, ko dai a samu khabiya. Wato khabiya, asalin ma'anar khabiya shine ƙatotuwar tukunya ce.
Mhm. Na'am.
Menene tukunya irin ta ƙasa ɗin nan.
Mhm. Na'am.
To kaga wannan ai a lissafin watakila a da masu jirgin ruwa watakila irin haka.
Eh, a da, a da. Sosai.
Yanzu ƙarshen ta zamani ka gani ba lalle ne akwai irin wannan ba.
Mm. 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 Ba mamaki a yanzu ma a iya samun irin abin da in an samu mutum ko kwana nawa zai ba zai lalace ba.
Yawwa, ba mamaki. To suka ce to idan ya zama na cewa a cikin jirgin nan a daman ai an tanadi gurin da ko da ya mutum ya mutu akwai mutuwaran jirgi misali, za a saka shi a cikin firji, shikenan har ko wata nawa za a yi har sai a fita bai lalace ba.
Mm. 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 Yauwa, yauwa. Shikenan. Mm. Ba zai lalace ba. Mm.
Kaga wannan fabihi, shikenan sai a saka shi har sai an fita sai a binne shi.
Mm. Sosai. Mm.
Idan da za mu kaddara babu, ko da akwai ya lalace ba yadda za a gyara, dole sai an je tsandauri.
Mm. Na'am.
Ko?
Mm.
To a nan suka faɗi hanya biyu. Idan da ita wannan katuwar tukunya da za a saka shi a rufe ta ruf, a saka ta ta shiga ta nutse a ruwa, to sai a yi haka.
Mm. Mm. Na'am.
Idan babu, to sai a samu wani abin mai nauyi wanda za a ɗaura a ƙafarsa wanda zai ƙasar ruwa da shi.
Mhm. Mhm. Na'am.
Ko?
Mm.
Aka ce amma waccan hanyar ta farko ta fi.
Tafi.
Wannan fa a bisa cewa ba zai yiwu a jinkirta binne shi ba har sai an isa tsandauri, har sai an fita daga ruwan.
Mm. Na'am. Mm.
Amma in dai akwai yadda za a yi ɗin, kamar a sa shi a firji ko a sa shi a mutuwa ta jirgin, ko akwai dai hanya da za a bi jikinsa bai lalace ba, ba a shiga tsanani ba, to dole ne a bari sai an fito sai a binne shi.
Mm. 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 Sai a zo a binne shi ba. Mm.
Ka gani ko?
Na'am.
Wannan janibin kenan. Sannan abu na gaba akwai mas'ala kamar yadda muka sha faɗa, kowane addini yana da yanayin jana'izarsa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Idan ka kalli Yahudawa, wala Allah ka ga yadda suka yi binne mutanensu da hukunce-hukuncensu su saba da musulunci.
Mm. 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 Na'am.
In ka kalli nasara, ka kalli kiristoci, ka same su menene, ka same su da cewa akwai hanyar da suke binne mutanensu ba irin ta musulmi ba.
Mm. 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 Ta addinin musulma, eh.
Domin shi fuskantar da mamaci ya kalli alƙibla, alƙibla ɗinnan Ka'aba alƙiblar waye?
Mm. Mm. Alƙiblar musulmi.
Alƙiblar musulmi ce, ba alƙiblar Yahudu ba ce, ba alƙiblar Nasara ba ce, alƙibla ce ta musulmi.
Mm. Mm. Ba ta nasara ba. Mm.
Da haka yanzu za ka zo ka ce ga Kirista ya mutu wajibi sai an fuskantar da shi alƙibla?
Mm. A'a.
A'a, a addinin sauti Allah shi akwai inda suke binnewa.
Mm. Sosai.
Yanzu ba za mu ce aha su Kiristoci ga yadda suke ba, su suka san yadda suke.
Mm.
Su Yahudu ba za mu ce ga yadda suke ba, su suka san yadda suke. Amma muna so mu ce musulunci yana da nasa hukunce hukuncen, su ma waɗancan suna da nasu hukunce hukuncen.
Mm. Na'am.
Inda za mu ɗauka sabi'awa da wasu ma da majusa da sauransu, su ma suna da wannan.
Mm. Majusawa masana. Mm.
Muna magana a diyanat samawiya.
Eh, sosai.
Ko kulasar magana shine da zai zama ahlul kitabi, mace ahlul kitabi ce ta mutu, amma tana ɗauke da ciki na musulmi, ko Shi ma ɗan nan ya mutu a cikin cikinta.
Mm. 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 Na'am. Mm. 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 Na'am.
Idan za a binne ta, to ya za a yi? Shi ne sai aka ce to idan za a binne, sai a binne ta ta yadda da maimakon ai kanta yana nan, tana kan mamaci yana nan a kabari, yana kan kwance a damansa, to sai a juya ko sai ta kwanta, a kwantar da ita akan hagu, Sai ya zama na ta juya alƙibla baya.
Hagu, eh.
To ɗan tun da yana ɗamfare da cikinta, shi zai zama yana kallon alƙibla, sai an masa jana'iza irin ta musulmi shi.
Ikon Allah. Na'am.
Ko?
Haka.
Wannan kenan. Aka ce wannan mas'ala ɗin ba bambanci, hal walajat fihi ruhu am lam talij.
Na'am.
Shin an busa masa rai ko ba a busa masa rai ba?
ko ba
Akwai mas'ala, yaushe ne ake busawa ɗa rai a cikinsa? Ko?
Na'am.
Akwai marahil ɗin nan da Allah ta'ala ya faɗa mana a ƙur'ani, matakai.
Matakai. Matakai,
Ko? Tun daga menene? Nutfa.
ثم خلقنا النطفة علقة.
Ka gani, sannan ya zama alaka.
علقة مضغة.
Sannan ya zama mudgha.
فخلقنا المضغة عظاما.
Fakasawna al'izama lahama.
عظاما lahama.
Har izuwa kaga tun daga nutfa zai zama dugon mani, ko sai ya zama menene? Alaka. Ko wasu na cewa gudan jini.
Na'am.
Sai ya zama mudgha, wasu na fassara suke cewa wannan masana ilimin yadda ciki yake da sauransu, mu yanzu muna son mu fassara kalmomi ne a wannan matakan.
Tsoka.
Ko to aka ce ya zama tsoka, ko kamar nassin Qur'ani, wasu suna fassara mudgha, ko da yake akwai wanda suke cewa mudgha kamar misali da zaka ɗau cingam sai ka saka shi sai ka tauna, zaka ga yayi menene?
Ya ɗan kumbura.
Ya alama. Ko sai suka ce to ita wata tsoka ce kamar irin wani abu mudgha, ko ba haka ba ne?
Ya ɗan yi alama,
Sannan menene? Allah ya halicce shi sai ta zama menene? Kashi.
Na'am.
Kashin nan sai aka lulluɓe shi da menene?
Da Lahma.
Fakasawna al'izama lahma. Bayan haka sai Allah ya halicci mutum ya zama wata halitta, ya zama mutum.
Kuma ansha'na khalqan akhar. Tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Allahu akbar.
Na'am.
Mutum wai waye mutum ne? La ilaha illallah.
Gaskiya ne.
Tun daga dugon mani, gudan jini, tsoka, kashi, nama, sannan kuma ya zo ya mutu. To yaushe ne ake busawa ɗa rai, jariri rai a ciki? Wannan kuma yana da mas'ala. Mun taɓa amsa mas'aloli min babil kalami ya durul kalama. Mun taɓa amsa mas'aloli akan wasu suna tambaya, sai a tura tambaya, wai shin ya halatta a zubar da ciki? Ko wai shin ya halatta a zubar da ciki?
Na'am.
Muka ce gaba ɗaya fatawa ta maraji'u shine cewa bai halatta a zubar da ciki ba qabla wulujin ruhi wa ba'da wulujiha, kafin a busa masa rai da bayan an busa masa rai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bai halatta a zubar da ciki ba. Wannan kuma ba bambanci cikin nan. Wasu sai su ce a ai yanzu wannan mace ta haifi ɗa, ɗan nan ko wata 3 bai ba, sai aka ƙara samun wani cikin, gashi daman ta sha wahala a waccan haihuwar, gashi kuma mai gidan ba ƙarfi ne da shi ba.
Ko kuma ya kasance cewar an samu ɗa a cikin, amma dai yana da wata nakasa a cikin ko wata larura wadda idan ya zo
Yawwa, kafin ma akwai wannan matsalar. Yanzu ina faɗan tambayoyin da mutane suke sai to yanzu kuma gashi wannan an samu wannan cikin, yanzu aka ce sai ta haifa, ga ba a da wadata sosai, ga wahala tana ciki, kullum aje asibiti, kullum kaza. Shin a zubar da cikin sai ta huta? Suka ce a'a, wannan ba dalili bane da zai sa a zubar da ciki.
Na'am.
Ko wasu kuma su ce a ai la samaha Allah, ai an je an yi ciki ne wanda yake ba na halal ba, ajallakumullah.
Na'am.
Allah ya tsare mu ya tsare al'ummar musulmi.
Amin,
A zubar dan ka aji kunya. To anan akwai ra'ayoyin malamai, ba mas'alar zubar da cikin nake ba, amma mushabaha ta magana shine yaushe ne ake busa wa ɗarai.
Na'am.
Ko shine suka ce lokacin da ake busa wa ɗarai shine bayan yayi wata 4.
Na'am.
Wasu suka ce wata 4 da kwana 20. Ko shine wannan lokacin shine an busa wa ɗa rai. To bai halatta a zubar da ciki ba kafin a busa masa rai da bayan an busa masa rai. Wannan hukuncinsa za mu ajiye shi. Akwai gurare da aka togace kamar guda biyu, wannan kuma a mahallin min ya bayani.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu Jaririn da yake cikin ahalul kitabi, matar da take ahalul kitabi, amma ubansa musulmi ne.
Na'am.
Ko mu a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti, a mashuhuri na malamai shine cewa mutum musulmi bai halatta ya auri macen ahalul kitabi aure na da'imi ba.
Na'am.
Ko?
A mazhaba kenan ta Ahlul Baiti.
Yauwa, mashahurin malami shine cewa na akwai waɗanda suka tafi akan cewa a aure na da'imi, domin menene?
Da Ayat Qur'ani ta yi magana.
Menene? Wa me ya ce? Wal muhsanatu
minan nisa'i muhsanatu min utul kitaba.
min alladhina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna.
Na'am.
Ko yawwa, ko yawwa, cewa an wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtagu bi amwalikum Muhsinina ghayra musafihin.
Na'am. An tabtagu muhsinin.
Ka gani, banda waɗancan da aka jero cewa su hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum ila akhir al-aya da aka jero cewa an haramta muku, da aka gama cewa wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, ai banda waɗancan da aka haramta, to kuma sauran mata an halatta muku su. Ko? To muna da ƙa'ida.
Gaskiya ne.
Ko wannan ba makaranta ta Ahlul Bait ba, cewa ai za a iya samun aya mutlaka ce, sai a samu sunna ta yi takhsisi. Ko ta yi takhsisin ga yadda ake yi. Ko za a iya samun aya amma a samu riwaya ingantacce ta yi takhsisi, ko kuma a samu mutlaq, a samu taqyidi daga riwayoyi. Wannan abu ne wanda yake maka babin ilimi a mahal a zaure na ilimi malamai sun sani. Abin mu da ba mu yadda ba shine na su akwai kuma wasu makarantun waɗanda ba na Ahlul Bait ba, su akwai abin da suka yadda ma da shi wanda a wannan makaranta ba a yadda da shi ba, cewa naskhul ayati bir riwayati. A ce ga aya ta ce kaza, sai riwaya sai ta zo ta shafe aya, ta ce a'a, ba za a yi ba, yanzu a ce a koma riwaya.
Amma sai ta shafe ta.
Wannan shine muka ce a makarantar Ahlul Bait ba zai yiwu ba. Ba za a zo a soke.
Gaskiya ne. Ma'ana ruwaya ba ta shafi aya ba.
Riwaya ba za ta shafi. Idan riwaya ta zo, shi yasa ma in riwaya ta zo ta yi karo da aya, to sai a ƙyale riwayan nan, sai a ɗau aya.
To ana jefar da ruwaya ne. Ma'ana ita ruwaya tana ƙarfafa aya ne, shine sai a tafi daidai.
Yawwa, amma idan takhsisi ta yi hukunci ne kawai mutlaqan an halatta muku ku aure Ahlul kitabi, sawa'un aure ne na da'imi ko zawaji munqati ne. To mashhuri na malaman shi'a shine cewa za a yi iya yin aure munqati, muwaqqat, ko nikahul mut'a kama huwa al-ma'ruf. Amma an nikahu da'im ba za a yi ba. Aure na da'imi ba za a yi ba. To da za mu kaddara mutum ya auri Ahlul kitabi aure munqati, haka ne ko? Sai ya zamana akwai an samu ciki, sai ta mutu, dan ciki ya mutu. Ya za a binne shi ne? Aka ce ga yadda za a binne. Ma imkani in zai yi wa hakan ko idan zai yi wa hakan ne.
Haka ne.
Yawwa, da za mu samu cewa a ko shubaha ce, bai san cewa bai halatta ya aure na da'imi da Ahlul kitabi ba, sai je ya aure na da'imi, kaga shubaha kenan. Yaushe shubaha take faruwa? Akwai fuskoki daban-daban ko na shubaha. Dan shubaha yana iya zuwa aure ne aka yi shi wanda auren nan ɓatacce ne kuma su ba su sani ba. Bai san cewa bai halatta shi musulmi a wannan fiƙo na ya auri mace ahalul kitabi aure na da'imi ba.
Na'am na'am.
Sai ya je ya aure ta aka samu ɗa. Kaga shi auren fasid ne, ɓataccen aure ne, ɗan ya zama ɗan shubaha kenan.
A karan kallon, ko akwai ma'ana wata madogara da ita makaranta ta Ahlul Baiti ta tafi don saboda aya ta yi magana ne za a iya aura?
A shi ne muka ce a duk wannan dogon bayanin da muka ce a samu aya amma ce, a samu lafazi hukum am, sai a samu ruwaya ta yi taksisinsa. An ce yanzu za a iya auren mawara a zalikum, sai ruwaya ta zo ta ce amma a nan ana nufin auren ba na da'imi ba, auren munqati.
Okay, shikenan.
Ka fahimce ni ko?
Shikenan.
Ko itlaqi ne, akwai bambanci tsakanin itlaq da menene da umum. Wannan a zaure na usul fiqh ana karanta.
To akan kallon, ko za mu dan bar Bayanin haka sai mun je huntu mun dawo tukun.
To babu laifi.
Sai mu ɗora inda aka tsaya. Muna godiya sosai.
Babu laifi Insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan ana bibiye shi wannan shiri, kuma mun zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, muna yi muku barka da sake kasancewa da mu, ma'ana da dawowa daga hutun da muka tafi. Kafin mu tafi hutu, malam yana bayani dangane da abin da ya shafi yanayin yadda ake kwanciya, ma'ana kwantar da mamaci a cikin kabarinsa kenan. Za mu koma gare shi domin mu ɗora inda muka tsaya. Na'am, akramakallah.
Na'am. To kaga wannan bayanin da muka yi, Malam Mustapha, kaga abin da muka faɗa ko cewa tana iya yiwa aure ne na da'imi suka yi bisa rashin sani, ko kuma ya zama ɗa ne, kaga ya zama shubaha kenan, ko kuma ya zama ba na shubaha ba ne, aure ne munqati, kaga ɗan da aka samu, kaga ɗa ne ai.
Haka. Na'am. Haka ne.
Haka ne ko? Kaga ɗa ne. To ala ayyi halin, da wannan yanayin kaifiya da shi ne zai zama an binne ta a ita wannan, ko ba haka ba?
Na'am.
Yauwa. Sannan kuma daga cikin irin wannan abin da ake magana, daga cikin dai waɗannan hukunce-hukunce, shine mun sani lokacin da akwai bayani da muka yi akan bambanci da a tsakanin aiki wanda yake ibadi, ayyuka na wajibi.
Na'am. Na'am.
Akwai alwajib at-tawassuli bis-sad, ko ba sinun ba, na sha maimaita.
Na'am. Na'am, na'am. Bisadun.
Ko akwai kuma alwajib at-ta'abbudi ko kuma al-ibadi, wajibin da yake tawassuli ne.
Na'am.
Wato ana son ka aikata shi ko da baka kudirci cewa za ka yi shi qurbatan ila Allah ba, in kai ba komai, aiki ya yiwu.
Na'am.
Ina yawan na sha faɗa irin wannan magana.
Na'am.
Mutumin da yake da ɗan kuɗinsa zai je ya siyayya. Kawai in zai je ya siya abin da ya ga dama, ko dan ya burge wasu ne, in ya siya abin nan ciniki ya yiwu, ba matsala. Ko?
Ma'ana ko dai ba zai samu lada ba.
Yauwa, shi ya siyayya ya je ya yi ta ne dan ya burge wasu su gan shi a ya yi siyayya. Ka gani, ba riya a cikin wani misali, ba abu ne wanda yake ana cewa ai sai ka yi shi qurbatan ila Allah ba. Amma da kamar misalin kamar sallah ce, mutum da zai zo gaban mutane ya kabbara Allahu akbar, so yake dan su kalle shi, kai wani bawan Allah ne, kaga yadda ya kabbara ta zama ta musamman ce.
Ko kuma yana wata rero ƙira'a don
Yawwa, ko ce kai ai karatunsa akwai kira'a, bawan Allah ne.
wane ƙari'i ne ya iya karanta Ƙur'ani.
Yawwa, To kaga idan yayi haka, kaga sallar ba ta yi ba, saboda ya yi ta ne ba qurbatan ila Allah ba, qurbatan ila nasi yayi. Ko haka aikin ibada yake, idan ka yi shi abin mustalah ne a cikin usul na ahlul cewa akwai ayyukan da su yu'tabaru fiha qasdul qurbati.
Na'am.
Wannan aikin sai a ce in kana son ya yiwu sai ka yi shi qurbatan ila Allah, ba dan riya ba, ba dan wasu su gani ba. Daga ciki akwai duk abin da yake waɗannan an jero su abubuwan da suke ibada ɗin nan.
Karan kalla, idan ya kasance cewar mutum ya yi niyya da shi qurbatan ilallah ne, sai kuma ya kasance mutane suna kallon cewar kai wane ya iya kaza, wane ya iya kaza.
Shi abin yana komawa gare shi ne, shi dan me yayi?
Na'am.
Ko? Wannan ko ba an ce mutum ya je ya laɓe ba saboda kada mutane, shi kansa matsala ne.
Na'am.
A'a, tunda kai ka san dan Allah za ka yi, wani ya gani wani kai ya gani, daman ba shi kai ba, ba dan shi kai ba.
Eh, shikenan. Haka.
Ko? Saboda haka Allah shi ke ba da lada.
Kar kuma faɗin mutanen ya sa cewar ka ji cewar ya kamata ni fa na zama wane tunda na iya kaza, na iya kaza, sai riyar ta shigo.
Yawwa, faɗin mutanen ya hana. Yawwa. To shi ne muna duk inda muka zo muna maimaita wannan. Allah dama ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina.
Illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din.
Umarnin da Allah ya kawai duk abin da yake ibada ne, bauta ne, to fa ka yi shi mukhlisan lahu.
Gaskiya ne.
Ka yi shi kawai dan Allah, ba dan wani ba. In ka yi shi dan wani, to fa ba lada, ko ba haka ba ne, kuma ka yi zunubi domin ka yi riya.
Gaskiya ne. Za a baka da wani. Haka ne. Subhanallah.
Allah ya tsare mu da riya, Allah ya sa mu yi aiki da shi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Ka gani? To shine a nan aka ce to mun faɗi wankan mamaci shi ma yana daga cikin irin waɗancan ayyukan ibadiyya, wajibat ibadiyya, waɗanda yu'tabaru fiha qasdul qurba, sai ka yi su bi niyyati taqarrubi ila Allah, sai ka yi su da niyyar neman kusanci da Allah, dan Allah kai.
Na'am. Na'am.
Hakanan sallar mamaci, Amma wajen binnewa ɗin nan, shi isa muka faɗa a wajen sallah ta mamaci, da yaro wanda yake ba baligi ba zai zo yayi. Ai i'tibaru qasdil qurba da aka ce sai ka yi shi da nufin neman kusanci da Allah. Ai shi wanda bai balaga ba, yaro wanda bai balaga ba, ai babu taklifi a kansa. Wato wannan qasdul qurba din sai mutum ya zama mukallafi. Don haka idan yaron da bai balaga ba ya zo yayi wa mamaci sallah, duk da sallar da yayi ba matsala, amma bata wannan wajibin da aka ɗaura wa muminai cewa farzu kifayatin ne ko alwajibul kifa'i, wajibi ne nake wanda wasu zai ɗauke wasu, to wannan yaro da bai balaga ba da ya bai ɗauke musu ba.
Haka.
Amma saɓanin menene? Saɓanin binnewa. Ita kuma binnewa aka ce ai wajib ne amma tawassuli ne. In dai an bi ka'ida ga wani wanda zai binne shi yadda ya kamata, ya saka shi a yadda aka ce ɗin nan da waye, ko bai niyya ta qasulul qurba ba, to aikin ya yiwu. Sai aka ce ko da ko yaro ne wanda bai balaga ba, in ya iya haka ya zo ya masa, shikenan yayi. Ko? Saɓanin sallah, saɓanin wanka da ya gabata, saɓanin linkafani da ya gabata.
Na'am, shi duk qurbatan ila Allah.
Duk qurbatan ila Allah ne.
Allah.
Wallah, in ka ce me isa aka ware wannan ya zama tawassuli, wancan ya zama ibadi, sai mu ce to ba a hannun mu yake ba.
Haka.
Haka ne ko? Su waɗannan ayyuka abin da yake na irin waɗannan ba kiyasi ba ne, tun da kaza ya zama kaza duk su zama kaza. A'a, ana karɓa ne, abubuwa ne waɗanda suke tauƙifiyya. Muna da abubuwa guda a cikin ahkam. Muna da ahkam kala nawa? Ta wata jihar muna da ahkam kala uku. Muna da al-ahkamul aqliyya. Hukunce-hukunce ne na hankali, wannan za ka tafi mantiki, falsafa da sauransu, ka je ka neme su, usuli da sauransu ko. Muna da kuma al-ahkamul uqala'iyya. Waɗannan su kuma wasu hukunce-hukunce ne wanda idan ka zo garin mutane a matsayinsu na mutane da Allah ya musu hankali, to su kuma akwai wasu irin tsare-tsare da suke tafiya a kai, sawa'un an rubuta ko ba a rubuta su ba, suna gudana, suna tafi da rayuwarsu akan waɗannan abubuwa ɗin. Ko kaga wannan ana ce musu hukunci ne uqala'i. Ko abu ne uqala'i. Akwai kuma al-ahkam at-ta'abbudiyya ko at-ta'asisiyya ko kuma at-tawqifiyya, duka sunansu ne. Hukunce-hukuncen da a'a za ka tsaya ne ka ji me shari'a ta faɗa ka aikata, ka tsaya a iya nan. Ko ka tsaya a iya nan abin da aka ce wannan hukum ne tauƙifi, haka aka ce. Kamar yanzu binne kabarin nan, binne mutum ɗin nan, hukumu ne tauƙifi, yadda aka ce wancan tawassuli ne ko wannan ta'abbudi ne ko kuma a'a wannan ga yadda ake, to ba ka da buƙatar ka ce mu yanzu ba haka za mu yi ba misali. Ko wannan tsari ne wanda kawai ka mana shi aka yi, mu kawai karɓa miki mu je mu aikata. Ala ayyi halin, kaga kenan a nan la yu'tabaru fihi qasdul qurba. Ko na haka ko da yaro ƙarami ne ya zo, in dai ya binne yadda ake yi, Ko to shikenan yayi, sabanin yadda muka faɗa a sallah.
shikenan.
Ka gani? Sannan kuma ga wata mas'ala, Malam Mustapha. Ka gani? Wani lokacin ayyan da muka faɗa ga yadda za a haka mutum a binne shi. Ko muka ce wannan nau'i na binnewar, ko da ba mutanen, ko da ko babu dabbobin da za su, ba mutanen da wari zai dame su ba, kuma dabbobin da za su ci nama, aka ce da wannan kaifiyar za a yi. Ko sai aka ce to da za a yi irin tsarin da ya kamata bisa al'ada, amma duk da haka ana ganin cewa kai, ai dabbobin wannan gurin na musamman ne, su in ka sa ƙasar ma ka yaɓe ka shafe kai waye, in suka zo za su kwakule. Aka ce to a wannan yanayi wajibi ne a yi duk yadda za a yi ya zama an rufe mutum rufe wadda dabbobin in sun zo ba za su iya kwakule shi ba. Kai ko da za a zo a zuba kankare ne a wajen, a sa maka kankare ta yadda ko da za a sa kwalta ko ma dai ya za a yi ta yadda za a yi a hana waɗannan abubuwa guda biyu su faru, to wajibi ne a yi haka. Wannan kenan. Sannan akwai wata mas'ala ɗin Ka gani, akwai mun sha faɗarta.
Na'am.
A wanka mun faɗi haka, a linkafa ne mun faɗi haka, a yin tahnidi mun faɗi haka, ko a sallah mun faɗi haka, yanzu ma ga ta nan a cikin menene, a cikin binnewa, cewa dole ne izinin wali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato mun faɗi menene ake nufi da wali. Waliyul mayyit muka faɗa menene a baya, mun faɗa su aka ce waɗanda suka fi kusa da shi ta ɓangaren gado.
Na'am.
Mun faɗa a baya, kamar mahaifinsa, kamar 'ya'yansa, ko?
Na'am.
To su ne sai da izininsu. Wato ba zai yiwu ba kawai mu tafi gaba gaɗi sai mu je mu ɗau mutum ce ai can da ya mutu bari mu je ba ku ba da izininsu ba sai mu je mu gaba.
Kawai a haka aje a yi abin nan abin ne shi.
A dole sai an nemi izininsu. Shin ya yi wasiya abin ne shi a wani wajen ko bai ba?
Na'am.
Ko kuma asalin abin ina ya ce abin ne shi, ya yi wasiya ko bai wasiya ba? In bai wasiya ba, to ina za a kai shi abin ne shi?
Haka.
Ko da izininsu za a yi komai waɗannan ayyuka. Ka gani ko? Kamar da yadda muka faɗa a sallah.
Na'am. Haka.
Nan da muka yi magana kuma binne mutum ya kalli alƙibla ɗin nan wajibi ne.
Na'am.
Ko mutum abin ne shi ya kalli alƙibla wajibi ne. To yanzu da za mu kaddara mutum ya mutu a wani guri da ba a san inda alƙibla ba, a iya gano alƙibla ba. Misali da aka kaddara wani yana tafiya a sahara, ko mutane suna tafiya a sahara, za su je su tsallaka sai su tafi Turai misali.
Na'am. Na'am.
Ko sai mutum ya mutu, sai suka rasa gane gabas, suka rasa gane yamma, ko suka rasa yadda za su yi.
Na'am.
Aka ce a nan idan suna tsammanin cewa a nan gurin saboda ɗaziɗin nan da muke kaza ai rana ta ɓangare kaza, sai suka iya tsammanin cewa ga inda alƙibla take, to sai su yi amfani da wannan zato ɗin.
Na'am.
Ko kuma a matakin farko idan zai yiwu kada su binne shi, kamar yadda muka faɗa a ruwa, idan zai yiwu kada su binne shi har sai sun je inda za su gane alƙibla, ko dai su su gane ta da kansu su sami ilim, ko kuma sun samu wasu adalai da su gama a su masana a ai alƙiblan nan ga inda take, ko to wajibi a yi haka.
Na'am. Har sai an zo wajen da inda alƙibla, eh. Na'am.
Idan babu haka ba za a iya jinkirta ba, saboda aka ce za a tafi ga kayansu suna ƙasa, ta yaya za su ɗauke shi tafi da ba su iya ba, ga kishirwa ga waye, misali muke bayarwa.
Gaskiya ne.
Ko ya zamanto cewa a aikan a isa gurin zai jikinsa zai lalace, zai iya kumbura ko zai iya lalacewa da sauransu da abin nan, sai aka ce to shi kenan in dai suka yi tsammanin cewa ga inda alƙibla take, zato ne ba 100% suka tabbatar ba, sai su binne shi a gurin.
Na'am. Na'am. Na'am.
In kuma ya kalli haka, idan kuma kwata-kwata suka kasa gane ga yadda alƙibla take, la zato ba wani ba inda suka yi tsammani, kawai abin ba su san ina gaba dama ne, hagu ne, gaba ne, baya ne, ba su san ina ne alƙibla ba, aka ce to nan wajabcin ya faɗi, kawai sai su binne shi.
Na'am. To ma'ana ko ina suka samu su ne.
Ko ina kawai sai su binne shi kaifa mattafaka, tunda ba zai yi su iya gane alƙibla ba, kuma ba zai yi su jinkirta binne shi har sai sun je inda za su gane alƙibla ba.
Gaskiya ne.
Sai aka ce to nan wannan ya zama ya faɗi.
Na'am.
Tambaya wai suna iya ce to wai la samala yanzu ɗan da aka haifa a jallakumullah ɗan zina wal iyazu billah, me ake nufi da haka? Ɗan da aka haife shi ba ta hanya auren da shari'a ta sanya ba.
Ta sanya ba, eh.
Ko mutane suna yawan tambaya wai ɗan da aka haife shi a aure munqati, aure muwaqqat, wai shi ma ɗa ne kamar sauran 'ya'ya da aka haifa na aure da muka ce eh mana haka yake mana.
Na'am. Na'am.
Ai ɗan halal shine ɗan da aka haife shi ta hanya aure. Wannan auren sawa'un da'im ne ko kuma menene, ko kuma munqati ne, ko kuma mulkul yamini ne lokacin bayi ai baiwarsa ce sadaka misali, ko kuma akwai abin da ake ce masa tahlil.
Ko kuma munqati ne. Na'am. Na'am.
Menene tahlil? Mutum yana da baiwa sai ya halatta wa waninsa. Ko wannan ma wata hanya ce. Ko Allah da yake ta wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum.
Hafizun. Azwaji aw ma malakat aymanuhum.
Ka gani, sai akan matansu ko kuma abin da damansu ta mallaka. To daga cikin furu na wannan mas'ala shine tahlil.
Na'am.
Ko mutum yana da baiwa ya halattawa wannan. To amma yanzu ba wa magana Ba mu ajiye magana bayi ko?
Na'am.
Yanzu muna magana aure.
Haka ne.
Wannan aure shine ɗan halal, shine ɗan da ya fito ta hanyar aure.
Aure, eh.
In kuma da bayi ɗin wanda shari'a ta yadda da matsayin bayi, to ma malakat aymanukum. Ko?
Na'am.
To wannan shine ɗa na halal kuma zai gado. Wannan auren ko munƙaɗe ne ko kuma da'im ne.
Na'am.
Da aure da'imi da munƙaɗe duk aure sunansu, illa iyaka wancan yana da hukunce-hukuncen da suka shafe shi, wannan ma yana da hukunce-hukuncen da suka keɓance shi.
Wannan ma yana da hukunce-hukunce da suka shafe.
Amma ɗan da kuma suna da ahkam mushtaraka, hukunce-hukuncen da suka yi tarayya a ciki.
Na'am.
Ko kamar cewa ɗan da aka haifa ɗansa ne, kamar yadda ya halatta waccan macen ta halatta gare shi a wancan da'im, haka a munƙaɗe ta halatta gare shi misali.
Na'am.
Ko? To ala ayi halin, to yanzu ɗan da yake ba ɗan aure ba, wa ajallakum Allah, Allah ya tsare mu.
Na'am.
To shi aka ce ai shi ma ba bambanci. Zina babban laifi ce, Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar musulmi.
Ilahi amin.
Ko? Amma wanda ya zina ba fa ya zama kafiri ba kenan, ya fita daga musulunci. A'a, wannan khususiyya ta zama mumini, irin mumini ba da sifar ma'anan musulunci ba, mumini da sifar cewa wanda ya kayyadu da hukunce-hukuncen Allah bai saba masa ba. Shi yanzu ba wannan ba ne. Irin wannan imanin na ƙayyaduwa da hukunce-hukuncen Allah yanzu shi ba shi da shi, saboda mai wal iyadu billah yayi zina.
Haka.
Allah ya tsare mu, ya tsare dukkan al'umma.
Ilahi amin. Amin.
Ko? To idan ya zina, ajallakum Allah, kaga yanzu shi a nan ai musulmi ne.
Haka.
To don haka ɗan da ya haifa ta hanyar zina, to wannan ɗan shi ma hukuncin musulmi za a yi masa.
Na'am.
Duk da cewa akwai hukunce-hukuncen su, ba zai gado ba, ba zai gaji uwa ba, ba zai gaji uba ba, duk wannan hukunce-hukuncen ba shi muke magana. Amma yanzu maganar yanzu ɗan da aka haifa a matsayin mas'alar, asalin mas'alar shine aka ce in dai ya zama na ɗaya daga cikin iyayen 'ya'yan nan, ɗan nan da aka haifa ta zina, a jallakumullah, in dai ɗaya daga cikinsu musulmi ne,
Na'am. Haka.
to wannan ɗan shi ma hukuncin musulmi za a yi masa.
Na'am.
Ko da kuwa zinar ta ɓangare biyu ce, ai wani lokacin wal iyadu billah tana iya zina a jallakumullah ta faru, amma ta ɓangaren namiji ne kawai, ko kuma ta ɓangaren mace ce kawai misali. Ko misali da za a ɗaura aure, auren da bai halatta a irin wannan auren ba. Ko ita ta ɗauka halal ne wannan auren, shi kuma ya san ba halal ba ne, sai kuma ya yi da ita.
Na'am.
Kaga shi ta ɓangarensa me yake?
Na'am, ya aikata haramci.
Ba kaga ya aikata sabo, zina yake. Ita kuma ta ɓangaren ta menene?
Ita kuma aure take sosai.
Aure take. Ko akasin haka. Ko kaga tana iya wal iyadu billah zina ta kasance ɓangare ɗaya shine ya zina, amma ita ba zina ta ba, ko ita ta zina shi ba zina ya ba. Ko wal iyadu billah karfa karfa akai.
Na'am.
Allah ya tsare mu, ya tsare al'umma.
Kamar a ce fyaɗe kenan.
Fyaɗe kenan. Kaga in aka yi haka, kaga ta ɓangaren ita ta ɓangaren ta ba haka ba ne, amma ta ɓangaren sa menene?
Na'am.
Kaga shi dan zina ne a wajen sa, wal iyadu billah. To in dai ɗaya daga cikin su musulmi ne, ko sawa'un dukansu suka yi zinar wal iyadu billah, ko kuma ɗaya daga cikin su, to wannan ɗan za a yi masa hukunci da hukuncin musulmi.
Na'am.
Kuma inda zai mutu to za a yi binne shi kamar yadda duk wasu hukunce-hukuncen ɗan musulmi sun hau kansa. Wannan ta ɓangaren binnewa muke magana, ta ɓangaren binnewa muke magana, ko da jana'iza, ba ta ɓangaren gado ba, ta ɓangaren wani hukunci daban ba.
Na'am.
Yawwa. Sannan kaga wannan mas'ala ɗin kenan. Sannan akwai mas'ala ɗin cewa kamar da muka sani, makabartan musulmi daban, makabartar waɗanda ba musulmi ba daban. To bai halatta a binne musulmi ba a makabartar da ba ta musulmi ba.
Na'am.
Haka nan bil aksi, bai halatta a binne wanda yake ba musulmi ba a makabartar musulmi. Kuma duk ma inda ake rayuwa zaka ga daman makabartar kiristoci daban, makabartar musulmi daban, makabartar yahudu daban, makabartar.
Gaskiya ne, haka ne.
To shi musulmi a makabartar musulmi za a binne shi. Bai halatta a binne musulmi ba a makabartar waɗanda ba musulmi ba. Hakanan bai halatta a binne wanda ba musulmi ba a makabartar musulmi.
Na'am.
Wannan mas'ala. Abu na biyu, idan ya zamanto cewa ga wani bawan Allah ya mutu, ko ba mu sani ba musulmi ne shi Ko kafiri ne?
Na'am, ma'ana dai ana kokwanto, ana ganin sai
Ya za mu yi masa? Ko ba musulmi ba? Mun rasa gane a musulmi ne shi, aka ce to wannan babu laifi idan an binne shi a makabartar musulmi. Balma idan aka tsinci mutum, aka ce idan ka ga mutum, gawan mutum a cikin garin musulmi, baka sani ba musulmi ne ko ba musulmi ba ne, za ka yi masa hukunci da musulmi ne.
Na'am na'am.
Ko za ka yi masa hukunci da musulmi, sai dai in ta tabbata ba musulmi ba ne. Amma shi ba mu sani ba shin musulmi ne ko ba musulmi ba ne.
Ko irin a ce wane an gan shi yana cikin musulmai, amma dai ba a taɓa gani ya yi sallah ba.
Wannan idan ana shakku misali, kaga wani lokacin mutane ne suke aka da al'amura, sai su taima zace zato, sai su taimaka karance karance.
Ba mamaki yanayin sallarsa a gida, ba dole sai ya fito cikin mutane ya yi ba.
Kafin ce ni ko Ka gani ko?
Eh.
Wannan akwai mas'ala wanda yake ba na son na shige ta anan, saboda akwai mas'ala ta musuluncin da rashin musulunci. Ko ta yaya ne za mu yi wa mutum hukunci da sunan cewa shi musulmi ne? Ai anan mun faɗa, wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yanzu kawai kaga mutum ya da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Ko?
Shikenan ya zama musulmi, eh.
Akwai muna tare da mutane, wani shi ya ce shi yanzu ya zama ahlus sunna, nan duk yan ɗariƙa ne a cikin gurin. In ya tashi ba zai sallah a gurin ba, zai tafi can komai nisa inda sai yanda su mutanensu suke sallah zai je sallah.
Waɗanda sallarsa
Misali fa, kullum lokacin sallah in yi zai zame, yana cikin ku yana mu'amala misali, sai ya zame, sai ya ba za ku gan shi tare da ku ba. Amma akwai wani bawan Allah da yake shi ma da ɗansa sun je masallaci, shi yana cewa shi ahalus sunna ne, shi ɗan salafiya ne, shi kuma ɗan shi'a ne, ko ba haka ba?
Na'am.
Don haka sai ya ja shi, ba zai je, sai ya tafi da shi masallacin 'yan salafiya misali sun yi sallah. In sai saboda su kai ya tafi ya je wata sallah shi ba irin wannan ba misali. Yana ta dama. Kaga yanzu idan kana tare da ɗan salafiya misali, wanda shi yana ganin ba zai sallah da waɗannan ba, zai zame kullum ya tafi. Kaga lokaci guda misali, bari ai mu adalci muke maganan mu, ko? Ai kaga lokaci guda ba za ka ce wanda kake gani yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kuma kai dan baka ga yana wani abu da kake ba sai ka ce maka kafiri ne.
Haka.
Ko kuma dan baya irin abin da kake sai ka ce masa kafiri ne ko batacce ne, zindiki ne, wal iyazu billah. Ko? A'a, uzurrurruka aka ce tunda ya la ilaha tana iya wa akwai inda yake zuwa jami'in sallah.
Sallarsa.
Amma mu an sauƙaƙa mana al'amura daman a makarantar albaiti, aka ce inda ko da 'yan salafiya ne suke sallah nan, ka yi sallah tare da su, babu matsala.
Shikenan kawai.
Ko?
Ƙwarai.
Balma idan abin ma zai musamman kaga an faɗa a aikin hajji ne da waya ce bai ma halatta ku ware da sunan ku 'yan shi'a bane a cikin haramin Allah, ku ce ana jam'in na harami, ku ce ai ba salafi ne yake, ba za mu yi ba, bai ma halatta ba ku bi wannan sallar.
Ba za mu bi shi ba. Na'am.
Ko? Kaga mu an sauƙaƙa mana al'amura.
Shikenan ko.
Ba mu da wannan matsala din.
Sosai.
To ala ayyi halin, idan ya zama ba mu gane wannan musulmi bane ko ba musulmi bane, sai mu masa mu binne shi a makabartan musulmi, ba matsala. Ko idan kuma bisa kuskure sai aka je ko ana sani aka je aka binne musulmi a makabartar waɗanda ba musulmi ba, ko aka binne wanda ba musulmi ba a makabartar musulmi, to idan har ya zama na cewa jikin yana nan bai lalace ba, za a iya zuwa a tono shi, to wajibi a tono kowanne a mai da shi inda ya kamata a binne shi.
Na'am.
Ka gani? Amma idan ya zama na a'a, ko jiki ya lalace ko kuma tonowar zai zama na ya zama keta alfarma a gare, ba zai yiwu ba misali jiki ya lalace da sauransu. Ka gani? To amma aka ce da in dai aka binne ɗaya a cikin makabartar ɗaya, musulmi aka binne shi a makabartar waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba musulmi ba aka binne su a makabartar musulmi, to sai kowanne a sako shi a mai da shi mahallinsa.
Na'am.
Ka gani? Wannan kenan ta wannan janibi. Muna da ragowar lokaci?
Na'am, eh, minti ɗaya rage mana.
To ala ayi halin, nan ma kuma daga cikin abubuwa da aka faɗa na haramci shine cewa musulmi yana da alfarma. Ko alfarman musulunci ɗin nan wanda ya shaida la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, aka ce damuhu wa maluhu wa irduhu haram, da jininsa Da dukiyarsa da mutuncinsa haramun ne a keta musu.
Gaskiya ne.
Haramun ne a taɓa jininsa, a zub da jininsa, a taɓa dukiyarsa, a halaka dukiyarsa, a tozarta mutuncinsa. Haramun ne ko? To alfarmarsa yana da rai ɗin nan ko? To kama haka nan in ya mutu wannan alfarmar tana nan. Don haka bai halatta a je a binne mamaci a bola ba. Idan wannan gurin bola ne, a ce ga ya mutu bari a yi masa haka a bola, akwai cin mutunci. Bai halatta a binne shi a wajen ba. A inda aka tanada wajen makabarta ta musulmi dan ya waje ba a je a binne shi a wannan wuri.
Na'am, to masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Masha Allah. To masu kallon mu, za mun zo kan gabar da za mu sake komawa hutu kenan. Idan mun dawo kuma za mu buɗe layukan waya domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa, tambaya ko neman sani game da abin da malam ya bayani. Insha Allah sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi hutu na ce in mun dawo za mu buɗe layukan waya. To yanzu za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Kafin kiran za mu tafi kai tsaye game da saƙonnin da kuka turo mana. To akwai waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu aha, ta yanke wayarsa, fatan zai sake dawowa. To saƙonmu na farko ya fito daga Abubakar Muhammad Lawan Zaria. Ya ce salamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Daga Abubakar gidan sarkin Fure Zaria. To Malam Abubakar, Allah ya amsa. Na'am, salamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Muhammad Al-Amin daga fadar masoya manzan Allah.
Sallallahu
alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Akramakallahu, ya juyayin mu dai.
Alhamdulillah, ya ayyuka?
Alhamdulillah. Muna so mu yi amfani da wannan dama din.
Na'am.
Kasancewan har yanzu muna cikin juyayi ne na kisan gillan da aka yi wa 'ya'yan manzan Allah, musamman Imam Hussein alaihi. To ta'aziyar mu na musamman zuwa wajen manzan rahama da ahlul bait alaihim salam.
sallallahu alaihi wa alihi
Kuma a yi sarma da gaisuwa wajen Shehu Ibrahim da Allah.
Masha Allah, Shehu Ibrahim yana jin ku.
Muna gaishe da dukkan yan
A karamakallahu.
To masha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan bahasi, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato muna so mu sake amfani da wannan dama kuma mika ta'aziyar mu na musamman ga mai alfarma sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaki na aika aikan da waɗannan azzaliman mahukunta suka yi wa 'yan uwa musulmi a Zaria yayin muzahara da su yayi da ake na kashe 'ya'yan manzan Allah. To muna roƙon Allah ta'ala alfarman manzan Allah saboda tsarkakakken jinin Imam Husaini da Ahlul Baiti, Allah ya karɓi shahadansu. Mu kuma musulmin da muke raye, Allah ya azurta mu da shahada fi sabilillah alfarman manzan Allah da Imam Hussein. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya isar ma 'yan uwanmu wanda ake musguna musu a Falastinu da duk ƙasashen duniya da ake cutar musulmi. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahadar mu, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani, Allah ya sa tashe mu a ƙarƙashin tutar Imam Hussein alaihi salam. Muna fatan za a tashi lafiya, Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Amin. Muna godiya Malam Muhammad Al-Amin. Muna godiya sosai da sosai da ba mu gudunmawa a cikin shi wannan shi. Na'am, to muna tare da wani bawan Allah shi ma kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. So daga dukkan alamu dai ta yanke nan bisa. So saƙonmu na gaba ya fito daga Musa Potiskum, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha. To muna tare da waya a kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu dai baya jin mu, da fatan zai sake dawowa.
Na'am, saƙonmu na gaba ya fito daga Musa Potiskum, ya ce assalamu alaikum Malam Mustapha, a gaishe min miƙa gaisuwa ga Sheikh Ibrahim Abdullah, Allah ya ƙara hasken makaranta, ka huta lafiya. Musa Kareti Potiskum. To Malam Musa Kareti, to masha Allah. To muna tare da wani bawan Allah akan layi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare akan layi?
Ana tare da Bashir Sale.
To Malam Bashir Sale, bismillah, muna jinka.
Daga Bauchi.
To masha Allah, Malam Bashir Sale daga Bauchi, bismillah.
Gaisuwa ne ko Allah ya taimake mu.
Ilahi amin. Masha Allah. Na'am. To masha Allah, muna godiya Malam Bashir Sale daga Bauchi, muna godiya sosai.
Addu'a ce mai kyau.
Eh, sosai sosai kuwa. Allah ya taimake mu baki ɗaya. To masha Allah. Na'am. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga Muktar Potiskum, ya ce assalamu alaikum malam mai gabatarwa, ka gaida min da babban malaminmu Malam Ibrahim Abdallah, Allah ya saka muku da alkhairi. To masha Allah. To masha Allah, muna tare da waya akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Malam Mustapha.
Alhaji Abu daga Talatan Mafara, muna muku barka da sake kasancewa da mu.
Yawa Alhaji Abdullahi Mafara na gaishe ka.
To masha Allah, muna amsa mu muna gaishe ku.
Na ina gaida Malam Ibrahim Abdullah.
To malam yana jin ku.
Muna amsa muna gaida ku baki ɗaya.
Na'am, Allah saka da alheri. Malam, dangane da shirin da ya gabata malam, ka ayyana yadda ake yin sallah. Haka. To malam, ina roƙon malam don Allah dan sake mai samun yadda ake sallah, ka duba nan guda biyu ko wace kabara da wazifar ta malam, haka muke so mu dan ƙara ka.
Wai sallar ta mamaci kenan da muka faɗa?
Eh.
To.
Eh,
To babu
sannan dangane da gado da malam ya ambata haka na wanda baya da uba haka shege haka. To gadon shi kaɗai ne baya gadon mahaifiyarsa ko mahaifiyarsa tana gadon sa?
Ai shine a fiqihu namu shine ta abin ɓangare biyu ne. Shi ba zai gaje ta ba, ba za ta gaje shi ba, haka ba zai ga da duk wanda yake da dangantaka da shi ta hanyar ta. Haka nan ta ɓangaren uban ma shi ma ba zai gaje shi ba, shi ma ba zai gaje shi ba, haka nan ba za su gaji duk wanda yake da dangantaka ta hanyar su ba. Sabanin wasu makarantu na ahlus sunna wanda suka faɗi cewa a'a zai gaji uwar, uban ne ba zai gada ba. Amma mu namu shine dukan su mushkilar da ta hana shi gadan babansa ita ta hana shi gadan babarsa. Kan ya zama dan babarsa sai da ya zama dan babansa. Ko ba haka bane? Yawwa, to ala ayi hali. Yawwa, to waccan kenan.
Malam, sai dangane da haka makwabtaka da ahlul kitab wanda ba musulmi ba ka.
Na'am.
To idan ya rasa yi samu rashi na rashin rayuwa haka, ko ɗa ko ƙane ko mahaifi, kuma ba yiwuwa ka je gurin kai musu ta'aziyya ba tare da addu'a ba. To malam, wata addu'a ya kamata ka wa wanda ya rasa ran ga ƴan uwan ka je?
Shi yana daga cikin akwai matsaloli da ake tattaunawa da su wajen abin da Allah yake magana cewa Allah bai hana ku su waɗanda suke ba su cutar da ku a cikin addinin ko ba su fitar da ku daga gidajensu ba, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, ku zama kun yi musu birru, kun aikata musu abin alkhairi. To akwai mas'ala, shin in ba shi da lafiya ka iya cewa Allah ya ba shi lafiya, ko in ya mutu ka iya cewa Allah ya ji kansa? Wasu malamai suka ce in dai mutane ne da ake zaune da su waɗanda cewa babu wata matsala makwabtaka, ana so ma ka kyautata wa mutum ko da ba musulmi ba ne. Mun ga makwabtakan ma'aiki da Yahudawa yanda ya zama suna cutar da shi amma shi yana kyautata musu. To da haka malamai suke cewa a duk irin waɗannan abubuwa na silat ɗin da wannan zumunci, a yi masa jajen mutuwa, barka ta haihuwa, jajen matan abun bakin ciki da ya same shi, farin ciki wani abun alkhairi da ya same shi, ana zaune lafiya, ana suka ce babu wata matsala wannan. Yawwa.
Na'am, alhamdulillah.
Na'am.
Ina godiya mana bashi lafiya.
To Allah Masha Allah.
Masha Allah, muna godiya. Muna godiya sosai Alhaji Abu daga Talatan Mafara. To masha Allah. To saƙon mu na to za a
To yayi magana ne akan cewa mu maimaita musu magana salama, ka ce kabarbari ne guda biyar.
Na'am, to Muna da waya Assalamu alaikum warahmatullah.
ko ba haka bane? To babu laifi insha Allah.
To ta yanke, to za mu so a dan Ba mu dama sai malam ya maimaita masa tambayar.
Alhaji Abu yana jin muka ce kabarbari ne guda biyar, ba huɗu ba, ba shida ba. Biyar ne. Kabbara ta farko zai ce ashhadu, ya ce Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kaji ɗaya kenan. Kabbara ta biyu a ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kabbara ta uku, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. Kabbara ta huɗu, Allahumma ighfir li hadha al mayyit. Kabbara ta biyar sai a tafi. Shikenan aka yi haka an yi sallah mamaci.
To shikenan, to masha Allah, muna tare da waya. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai daga dukkan alamu. Na'am, assalamu alaikum.
Sai malami, barka dai.
Yawwa, barka ka dai, ya ƙoƙari? So to da ta yanke nan wannan bawan Allah. Fatan zai sake dawowa. Na'am. Mana shikenan dai amsar Alhaji Abubakar.
Yawwa, daman ce a gurguje a dan maimaita musu.
To insha Allah, to muna tare da wani bawan Allah mu akan wani. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ina wuni?
Lafiya kalau, ina gajiya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi?
Ok, muna tare da Fatima ne.
To masha Allah, malama Fatima, bismillah, muna jinki. Muna jinki, bismillah. Muna jinki, malama Fatima.
A gaishe mana da Malam Abdallah ne dama.
To masha Allah, Malam Ibrahim yana jinki.
Muna gaishe da ku malam.
Malam Ibrahim, to mun gode, Allah saka da alkhairi.
Ilahi amin, masha Allah, muna godiya.
Masha Allah, malama Fatima. To muna godiya, malama Fatima. Na'am. To insha Allah, to saƙon mu na gaba ya fito ne daga Gambo Buhari Fatimiya, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Fatimiya Group, muna gaishe da malam mai gabatarwa tare da babban bako malam mai jawabi Sheikh Ibrahim Abdallah. A gaskiya mun amfanu da wannan bahasi, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, daga Gambo Buhari Fatimiya Dutsen Ma. To masha Allah. To muna tare da waya akalla. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To daga dukkan alamu dai muna dan fuskantar matsalar network haka. Da fatan na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Barkan mu dai.
Yawwa, barka ka dai, da wa muke tare akan layi?
Yawwa, sunana Yusuf Yakubu Sheka.
To Malam Yusuf Yakubu Sheka. To bismillah. Jihar Kano kenan ko?
Yawwa, eh, jihar Kano.
To masha Allah. Bismillah, muna jinka.
Yawwa, kamar yadda malam ya magana akan ne musulmi a makabartar kafirai.
Na'am. Na'am. Na'am, bismillah, muna jinka.
Ok, kana ji?
Eh, muna jinka, bismillah, ci gaba.
To idan aka riga aka binne shi kafiri a cikin makabartar musulmin?
Na'am.
Idan daga baya aka gane kafiri, dole sai an haƙe shi, ko kuma in ya lalace za a iya ƙyale shi, ko kuma ya za mai?
Yawa to.
Yawa, shi ne muka ce idan aka binne akasin haka, aka binne musulmi a makabarta waɗanda ba musulmi ba, ko kuma wanda yake ba musulmi ba a makabartar musulmi, to sai an haƙo shi, sai dai idan ba zai yiwu a haƙo shi ɗin ba. Amma in dai zai yiwu a haƙo shi, shikenan sai an haƙo an mai da shi makabartar musulmi. Yawa.
To masha
In ya lalace sai a ƙyale shi.
To alayi halin su ba wannan abin suka kalla ba, tunda wani lokacin dai yana nan da matsayin sunansa na musulmi da za a haƙo shi a abin nan, in dai zai yi wa a haƙo shi, to wajibi sai an haƙo shi an mai da shi makabartar musulmi. Yawa.
To masha To masha Allah, Malam Yusuf.
To shikenan, na gode.
Insha Allah, Allah ya
Yakubu daga Sheka Kano.
To masha Allah, Malam Yusuf, muna godiya sosai. To masha Allah. Na muna tare da wani bawan Allah shi ma akan layi. To da alamun wayarsa ta yanke kenan. To assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Alhassan Hassan ko?
To Hassan, Alhassan Hassan ne.
Daga Ghana ko?
To, daga Ghana. Na farko dai muna gaishe da malam.
To, masha To masha Allah.
Muna gaishe da Malam Ibrahim sosai.
To muna amsa.
Muna jin bayani ƙwarai da gaske.
To Allah ya dace da mu, ya amfanar da mu.
Na biyu kuma yan Jafariya duka na gaisuwa da barka da juyaye.
To masha Allah, don muna gaida 'yan Jafariya, muna taya su juyaye. Allah.
Malam Ibrahim.
Na muna jin ku, Malam. Masha Allah.
Barka da juyaye.
To azamallahu ujurana wa ujurakum, Allah ya girmama ladan mu.
Kuma muna gaishe.
Na'am.
Ilahi amin.
Na'am.
Na ba da sako malamanmu nan duka suka zo su gaishe ka ƙwarai da gaske, wanda suka zo Iranin nan. Na ba su sako su gaishe ka ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Sun zo kuma sun gaya muna.
To masha Allah, to za mu haɗu da su kenan, Allah ya
Na gaisuwa ƙwarai da gaske.
Allah ya datar da mu. Madalla.
Sun komo ma.
To.
Masha Allah.
To masha, mun haɗu da wasu ƙwarai da gaske.
Sun komo amma
Kwarai da gaske.
Wallahi haka ƙwarai da gaske.
To masha Allah.
Malam, akwai guda da ake kira shi Malam Idrisa.
Na'am.
Malamin mu kenan.
Na'am. To masha Allah. A isan mana da gaisuwa sosai, muna
Kwarai da gaske. Ba yan To, yan Jafariya dai ba su wasa da kai kowane lokaci duka ana so a ji aika gaisuwa.
To Allah ya
Masha Allah.
Muna
amfanar da mu. Masha Allah.
Muna jin daɗi da bayanin ka ƙwarai da gaske.
To madalla, alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya amfanar da mu baki ɗaya da dukkan abubuwan da muke karanta.
A gaishe min da Malam Muhammad, Malam Ammar da su.
Insha Allah.
Su Malam Ammar malaman mu.
To masha Allah.
Insha Allah. To waya ta katse.
Waya ta katse. Sosai.
Babu laifi, insha Muna godiya ƙwarai da gaske.
Malam Hassan Alhassan kenan daga Ghana. Hassan Alhassan. To masha Allah.
Masha Allah.
To masha, to muna tare da wani bawan Allah akan layi shi ma. Assalamu alaikum. Yau afwan, da wa muke tare akan layi?
Ana magana da Musa Muhammad Ismail daga Suleja, madrasar ta Amirul Muminin.
To masha Allah, Malam Musa Muhammad daga Suleja. Bismillah, muna jin ka.
Ta ni dai na ga an hasko ni haramin Abul Fadl Abbas ne.
Na'am.
To.
Kuma sai na ji abin ya shiga rayuwana, ina son isar min da gaisuwa na zuwa ga Abul Fadl Abbas.
To masha Allah.
Masha Allah.
To masha Allah.
To Allah ya amsa.
Allah ya amsa.
A isar da saƙon ta'aziyya na zuwa ga kabarin Abul Fadl Abbas da Aba Abdullah.
To masha Allah.
Insha Allah.
Kuma a roƙa mun, ina fatan ziyara a gare shi.
To Allah ta'ala ya azurta ka da wannan ziyara da dukkan mai buƙata, alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya amsa. Ilahi amin.
Allah isar min da saƙon zuwa ga Abul Fadl Abbas, ina gaishe shi.
To masha Allah.
Masha Allah, Allah ta'ala ya sa su karɓa mana baki ɗaya.
To masha Allah, muna godiya.
Masha Allah.
Eh, sosai da sosai. Muna godiya.
Masha Allah.
To muna tare da wani bawan Allah shi ma kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, barkan ku da dare malam.
Yawa, barka ka dai, ina gajiya?
An wuni lafiya, ya gida, ya al'amura?
Alhamdulillah. To da duka dukan alamu wayarsa ta yanke. To masha Allah, muna godiya da bamu gudunmuwa da kuke yi a cikin shirye-shiryenmu baki ɗaya. Da fatan Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya, amsa mana dukkanin abubuwan da muke roƙa. To insha Allah akwai saƙo a gaba da ya fito daga malam. To muna tare da waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Fatima Shehu.
To masha Allah, malama Fatima.
Masha Allah.
To duka dukan alamu ita ma dai wayar Fatima ta yanke. To da fatan za ta sake dawowa. Na'am, sako ya fito, saƙonmu na gaba ya fito daga, na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah.
A gaida malam.
To kenan ko?
To Malama Fatima ce ta dawo.
To muna amsa, Malama Fatima. Muna gaida ku baki ɗaya.
Muna jin ki, Malama Fatima.
To, ta sake tafiya da Muna godiya, Malama Fatima.
To, masha Allah.
Malam kuma yana amsawa. To, saƙonmu na gaba ya fito daga Abubakar Muhammad, ya ce assalamu alaikum a Alwilaya TV Hausa, ina miƙo na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salam.
Yawa, alaikum assalam warahmatullah. Da wa muke tare a kan layi?
Hamid Muhammad ne daga Kano.
Sabit Muhammad.
Hamid, Hamid.
Hamid, na'am, Malam Hamid, bismillah, muna jinka.
Yawwa malam, an lafiya?
Alhamdulillah, lafiya kalau. Ya mutanen Kano?
Lafiya lau, an san mun da gaisuwa zuwa ga Malam Ibrahim.
To, masha Allah, Malam Ibrahim yana jin ku.
Amsa, mana gaishe da ku baki ɗaya.
Amsawa.
To, dama tambaya ce zan yi akan likafani.
Allah ya sa mun sani.
Bismillah.
Yawwa, shi likafani da na jaushen shi da na namiji da na mace ai akwai bambanci ko? To, sai ya kasance za a yi ma mamaci, sai ba a samu kuma na mace ce kuma ba na mace a lokacin sai na namiji. To, za a iya yi mata amfani da na namiji, ko kuma za a iya sai dai a sa masa normal wanda ake yi kamar na ma'anar Najeriya?
To, Malam Hamid, asalin shi abubuwa na wajibi na linkafa ne, ai babu bambanci tsakanin abin da ya shafi na namiji da na mace. Wannan dai kyallaye guda uku ɗin nan da abin da ya shafi a zane da ake ɗaurawa da kuma kamis da za a sa da kuma mayafi da za a sa, gaba ɗaya duk ɗaya ne. Wajejen akwai wasu mustahaba da aka ce mustahabi ne a wa namiji rawani, ita kuma mace a sa mata wato kamar mayafi a kanta ya rufe, wato gwargwadon yadda zai zama ya rufe kanta, ya rufe gashinta. Waɗanda sai abubuwa na mustahabbai, amma da asalin waɗannan abubuwa na wajibi babu wani bambanci tsakanin namiji da mace. Yawwa.
To, insha Allah, muna godiya, akaram kallawa.
Yawwa. Wala Allah masu yin linkafanin ne sai a abubuwan mustahabbai din sai su ɗaɗɗauko abin da yake na mustahabbi sai a sa wannan da yake banci mace, wancan da yake banci mace sai a namiji, sai a zaton cewa ai akwai bambanci da na namiji da na mace. Amma a ainihin wannan yadda aka ce a sa da muka karatu ma babu wani bambanci da muka faɗa sai na waɗannan abubuwan da aka ce aka faɗa irin waɗannan, amma ba wani bambanci.
To malam, muna godiya sosai da sosai. Ana nuna mun lokaci kuma ya riga ya halinsa.
Babu laifi.
Za mu yi ban kwana sai Allah ya kai mu mako na gaba insha Allah. Muna godiya sosai. Ilahi amin. To masu kallon mu, wato a nan za mu yi ban kwana da shirin gaba ɗaya, da ku masu kira da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya tafi yadda ya kamata. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad da ya bayani, ni da na gabatar Mustapha Said Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.